Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Sai dai abinda na saba ishara gare shi, ba mu bari sai an samu sauƙi, kuma insha Allah za a samu sauƙi. Duk wanda makiya sun kaso ba za su ga yadda suke so ba, insha Allah Allah zai kawo ma mutane sauƙi bi iznillah. Saboda addu'a tana aiki, kuma bayan Allah suna nan suna addu'a. Jarabawa ta Allah ya jarabe mu, miyagu waɗanda an ka ba dama na su kare jinin mu, su kare mutuncin mu, sun kiya, to ku kai goshi ku yi ta faɗa ma Allah, Allah zai muna maganin su. Sai dai abin da nika kira gare ku da ni da ku shine mu buɗe kunnuwan mu, buɗe idanunmu. Tsakani da Allah, akwai wasu abubuwa da muke yi waɗanda sakaci na, ba tawakkali ba ne, ba dogara ne ga Allah ba. Shine bai kamata a ce 'yan ta'adda suna tahowa ga gari su shiga da mashushuka, su ɗauki mutane, su ɗauki mata, su ɗauki maza, su wuce kuna kallo, gobe su koma dawowa, jibi su koma dawowa. A'a, ɗayan biyu, in sun ka shigo ku dage ku kare garin ku, ku kare mutuncinku. To ta wace hanya za ku kare garin ku? Shine sai kun yi tattali. Wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil hayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Allah ya ce ku yi tattali gare su gwargwadon iko. Jama'a, da dokar ƙasa, da dokar Allah, da dokar ƙasa ta yadda da kariya kai ko bata yadda ba? Saboda haka jama'a, mutanen arewacin Najeriya, yanzu dai ta bayyana gwamnatin Najeriya ba ta da nuhi na kare jinin mutane. Waɗannan 'yan ta'adda, wallahi gwamnati tana da yadda za ta yi da su, tana da wadda za ta yi da su. Abinda zai nuna muku haka, yanzu idan aka zo ana maganar a yaƙi 'yan ta'adda, sai a ce ai yaƙin sunkuru na, ba a san inda suke ba. Amma in ana son a yi sulhu da 'yan ta'adda, duk ɗan ta'addar da akwai an san wayar da aka kira ne, an san yadda aka yi a haɗu da shi. Amma wai in za a yaƙi ne ba a san inda yake ba. Tsakaninku da Allah, an shirya gaskiya? Saboda haka ku tashi ku kare kanku, ku tashi ku yi iya abin da kuke iyawa, Allah zai taimake ku. Wannan ishara ta kai ga mutanen Sokoto da mutanen Zamfara da mutanen Katsina. Gwamnatin tarayya, inda yanzu waɗannan 'yan ta'adda haɗa kaina sun kai da wata ƙungiya za su yi juyin mulki, tsakaninku da Allah da yanzu ana magana ta'addanci a arewacin Najeriya? Da sun yi ƙoƙarin goya ma wata ƙungiya baya cewa a je a yi juyin mulki, da yanzu an gama da su. To abin da ya kamata ku sani, akwai babbar bakan damiyar huɗu da Ali ibn Abi Talib yake yi lokacin da an haka hari. Akwai wani da ake kira Sufyan bin Auf, ya kai farmaki garin Ambar, ya kashe wakilin Ali ibn Abi Talib a wannan wurin. Ali ya ga mutane sun yi sakaci game da jinainansu, ana zuwa ana yi musu ta'addanci irin abin da annan ana yi ma mutanen jihar Sokoto, mutanen Zamfara, mutanen Katsina, sun yi sakaci, sun yi ragwanci. Ali ibn Abi Talib ya shigo, Amirul Mu'minin kenan radiyallahu anhu, sahabin manzon Allah, surukin manzon Allah, kanin manzon Allah, ɗaya daga mutane 10 da Allah ya wa bishara da aljanna tun nan duniya. Yake cewa: haza ahu gamid qad balagat hailuhu al-anbar wa qatala Hassan al-Bakri wa qatala minkum rijalan salihin, qad balagani anna ahadahum yadkhulu ala al-mar'ati al-muslima wal ukhra al-mu'ahida fayanzi'u hijlaha wa qulbaha wa ri'asaha thumma sarafu wafirin, ma nala rajulan minhum kalmun wala uriqa lahum damun, walau anna rajulan musliman mata min ba'di hadha asafan ma kana bihi maluman bal kana indi jadiran, fawa ajaba min jiddi ha'ula'i fi batilihim wa fashalikum an haqqikum, faqubhan lakum hina sirtum garadan yurma, yugaru alaykum wala tugirun wa tagzuna wala tugzawun. Wato Ali ibn Abi Talib yayi wannan don ya shajja'a mutane. Wallahi sai ka rance da Allah, irin wannan yanayin na muke ciki yanzu da mun ka samu shugabannin mu sun yi ragwanci, sun fita batun mu, ana kashe mu. To ku ku tashi ku kwaci yancin ku, ku tashi ku sai makamai ku kare kanku. Yace: haza ahu gamid, ga dan kabilar Banu Gamid nan, kada balagat hailahul anbar, kada balagat hailuhul anbar, dawaki ne sun kawo garin Anbar. Wa qatala Hassan al-Bakri, ya kashi gwamnan ku da a can da ake kira Hassan al-Bakri. Wa azala khailakum an masalihiha, ya gudda dawakin ku daga iyakoki da kuke hakon garuruwanku. Kamar ka ce ga Bello Turji nan da Ado Aleru da Baleru sun gama da Isa, sun gama da Sabon Birni, sun gama sun shiga Zamfara, ga sunan. Ka shajja mutane, ka nuna su tashi su yi wani abu, shine wa azala khailakum an masalihiha. Yace: wa qad balagani anna ahadahum, labari ya zo min ɗaya daga cikin su, yadkhulu ala almar'ati almuslima, yana shiga wurin mace musulma, wal ukhra almuahida, wata ma ba musulma ba, kafira amana da take ƙarƙashin shugabancin mu, mun ba ta aminci ya shiga wurinta, me zai faru? Fa yanzi'u hijlaha wa qulbaha wa ri'asaha. Fa yanzi'u hijlaha, ya cire munduwarta ta kafa, abinda Larabawa suke sawa don ado dori, shine fa yanzi'u hijlaha wa qulbaha, ya cire awarwaronta, wa ri'asaha, ya cire yan kunnanta. Ishara ne yake yi game da raping ɗin mata. Yanzu kuna ji kuna gani ana raping ɗin matan ku. Mu nan jihar Sokoto sai da sun kai raping ɗin mata cikin masallaci. Ta'addancin su Bello Turji, sai akwai bawan Allah da sun ka taɓa kamawa da shi da mata tai da ɗanai. Kun san ta'addancin da sun kai mai? Matar sun ka ba zaɓi, sun ka ce ko ɗanki ya kwanta da ke, wallahi ko mugunta hannun miji.
Mu gundul hannayen mijinki. Haka nan ta yi hankuri tana kuka, sun ka ce ba kuka na ba, ta yi hankuri ɗanta ya kwanta da ita. Tsakaninku da Allah, wannan halin bai kamata a ce mun ji wani abu cikin zuciyarmu ba? Wai har ka samu wai yanzu lalacewa ta kai wai federal government ta koma hitowa da wani makirci, an sa wasu suna rubuce-rubuce wai su Bello Turji zalunta su an kai, ramuwa ta su kai. Ya Allah, duk mai ganin tausan su Bello Turji, Allah ka haɗa shi da su Bello Turji. Turjin da ya tare mota nan jihar Sokoto ya kunna mata wuta, ni da kaina na yi hira da wani kwamanda cikin kwamandodin Bello Turji, nake ce mai, ya za ku sa ma mota wuta in dai har wannan abin ba wata manufa ta gare ku ba? Yake cewa sun ƙone motar na saboda sun halbe ta, motar ta ki tsayawa, bayan ta faɗi hushi na sun kai sun haƙo ne ta. Wai yanzu har wani ya ga wurin hitowa ya ce ma duniya wai su ma zalunta su an kai, ai Fulani an yi musu kaza, an yi musu kaza. Ya Allah, duk mai cewa zalunta su Turji an kai, Allah ka haɗa shi da su Turji, Allah ka sa su yi mai irin ta'addancin da suke yi. Fa yanzu hijlaha wa qulbaha wa ri'asaha thumma sarafu wafirin, su koma cikakki lahiya lau, ba a rage kowa ba, kamar abin da su Turji kai gabacin Sakwato, su zo Zamfara su yi haka. Magami shekaran jiya sun kazo sun haka kashe mutane kashi na da gangan. Gwamnatin tarayya tana gani, gwamnatin jihohi an ce ku ɗauki mataki. Allah ya ji kan mutanen Katsina da mutanen Zamfara, su sun ɗauki ƴan sa kai. Ga Sakkwato an yi, an yi, sun ki ɗauka, ba a kare ku, an ki bari ku kare kanku. Yau in an haka kasuwa bindiga, yanzu ana zuwa a yi majan idanu. Wallahi sawo bindiga a yi majan idanu ya hikatun banza ya kashe ka. Fa yanza'u hijlaha wa qulbaha wa ri'asaha thumma sarafu wafirin. Yace ma na la rajulan minhum kalmun, babu wanda ya samu miki lahiya lau irin wanda su Bello Turji kai arewacin Najeriya, su kashe wanda suka son su kashe, su tahiya su lahiya lau. Shine ma na la rajulan minhum kalmun wala uriqa lahum damun, ba a zubar da jinin kowa ba. Walau anna rajulan musliman mata min ba'di hadha asafan, da za a samu wani mutum musulmi ya mutu bayan jin wannan labari, ya ji labarin Bello Turji ya tare mota ya kunna mata wuta, mutanen da a cika sun ƙone, sun yi zina da matan mutane cikin masallaci, sun ce su gundule hannun wani ko ɗana shi zina da uwa tai, mutum ya mutu saboda jin wannan bakin ciki. Shine ma'anar law anna rajulan minhum mata min ba'di hadha asaban ma kana bihi maluman. Da za a samu mutum ya mutu bayan jin wannan saboda bakin ciki ya faɗi ya mutu, Ali ibn Abi Talib ya ce ma kana bihi maluman, bai zan abin zargi ba, bal kana indi jadiran, abin da ya shi a daidai. Fawa ajaba min jiddi haula'i fi batilihim, ya abin mamaki na ƙoƙarin waɗannan game da bannasu. Tsakaninku da Allah, in Bello Turji da Ado Aleru da Baleru da Dogo Gide suna iya kare ta'addancin da suka yi, su hito su hita su yi banga banga su kare ta, don mi wai da ba mu hita mu kwato hakkin mu? Ban faɗa muku mutanen Kebbi abin da sun kai ba? Mutanen Kebbi hita sun kai, sun kai mubaraza, sun haƙatu mutum 32, yan ta'adda da kansu sun kai gudu sun ka bar su. Ashe wannan muna iya ko ba mu iyawa? Walau anna rajulan musliman mata min ba'di hadha asafan ma kana bihi maluman bal kana indi jadiran. Fawa ajaba min jiddi haula'i fi batilihim wa basharikum an haqqikum, da ragwancin ku game da haƙƙin ku. Wallahi kariyar zuciyata ga mutanen arewacin Najeriya abin da aka yi muku. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalaci ya kai lalaci. Yanzu tsakaninka da Allah, a shiga gidanka kana gani ƙato ya kwanta da ɗiyarka, wallahi mutuwa ta hi sauƙi. Wallahi mutuwa ta hi sauƙi. Ba ta hi sauƙi ba. Wato Ali ibn Abi Talib yayi wannan na don ya shadda a zukatan waɗanda yake magana da su, saboda waɗanda yake magana da su ya san maza na yake magana da su. Don haka walau anna rajulan musliman mata min ba'di hadha asaban ma kana bihi maluman bal kana indi jadiran. Fa wa ajaba min jiddi haula'i fi badilihim wa fashalikum an haqqikum fa qubhal lakum hina sirtum gardan girma. Tir da ku da kun ka zama abin koyon halbi. Duk wanda ya so bindiga ta arewacin Najeriya da ku yake aunawa. Kawai mutum zai zo ya so bindiga ya shigo, abin da ɗaya kai kawai zai zo ya kwashe matanka, ya kwashe ƴaƴanka, ya bugo ya ka bashi kuɗi. Kwanan baya sun ka kama wasu matasa cikin garin Isa, an ka yi ciniki, sai da an hakai kuɗi sun hakashe su, an ka ɗauko gawarsu. Haka suke yi. Cikin garin Kebbi akwai Alhaji Musa Nani, shahararren mai kuɗi na cikin garin Kebbi, yana da ruhin asiri, yana taimaka ma bayin Allah. Ƴan ta'addar da sun ka zo sun hakama shi, sun ka ce naira miliyan 30 za a ba su ko su kashe shi. Haka an ka kashe naira miliyan 30, naira miliyan 30 aka kai ma 'yan ta'adda. Bayan an kai musu, sun ka ce har yanzu ba a tashi ba sai ba. Sun ka anshi miliyan 30, sun ka riƙe Alhaji Musa Nani. Yana nan yanzu haka magana da nake. Kusa abin da ya faru, sun ka ce sai an so musu mashin ɗin nan TSB guda huɗu, sun ka faɗi ƙwayoyi da giya da daga da sauran abubuwan da za a sau. Bayan sun faɗi haka, mutanen sun ka ce waɗanga mutanen ba su da nuhin ba, sai mu ɗan saurara. Da sun ka ɗan saurara, sai gashi sun tashi da shi, sun ta san hanyar Zamfara, sun ka haɗu da sojoji, an kai aran gama, sojoji sun haƙwato shi. Yanzu don Allah, irin wanga in yaji wani na cewa wai a kira su Bello Turji a tambaye su da mi da mi suka so a yi musu a zauna lahiya, tsakaninku da Allah bai ba da mai mari? Wai da wa aka sulhu a zauna lahiya wanda kawwa laihi? Wato ya kamata ku san yaudarar da ake wa mutane. Ku bari mu ida huɗu Ali ibn Abi Talib.
Walau anna rajulan musliman mata min ba'di hadha asafan ma kana bihi maluman bal kana indi jadiran fa wa ajaba min jiddi haula'i fi badilihim wa fashalikum an haqqikum fa qubhan lakum hina sirtum gararan yurma yugaru alaikum wala tugiruna. Ana kai muku hari, ku ba ku kai hari. Wa tagzuna wala tagzun. Kuna ana ƙoƙarin a yaƙe ku, ku ba ku yaƙi. Ma'ana ku ana son sai an yaƙe ku, a kai muku hari nan, a kashe ku nan, a kashe ku nan. Abin da ya kamata ku sani, mafi yawan masu ciya wai a kira 'yan ta'adda, kun san ko me suke amfani da shi? Maganganun da 'yan ta'adda kai, duk ɗan ta'adda da ka tuƙe sai ya ce wai su an ka fara wa laihi. Duk kwamandan da ka ɗauka na 'yan ta'adda arewacin Najeriya, faɗi suna ɗaya za mu faɗa ma garin da yake. Ba baƙi na ba, duk ɗan ta'adda da ka je na ta'addanci Katsina ko Zamfara ko Sokoto, an san gidansu, an san ƴan uwa ne. Amma wai sai ka ji ɗan ta'adda ya ce uba ne an haka she da mutanen su an haka she, shi yasa ya ka ɗauka fansa. Faɗi sunan ɗan ta'adda guda mu faɗa ma uba ne yana nan yana wuri kaza. Ku ɗauki misali da Bello Turji. Bello Turji yana cikin abubuwan da suke yaudaran mutane, sai ya ce wai akwai kwata ta yankan mutane Shinkahi. Shin duk Shinkahi babu sauran Hillani? Su ba su san wannan kwata ba? Kawai ɗan ta'adda ya zo ya yi ƙarya don ya ba kai ne kariya. Muna roƙon Allah, Allah in waɗannan mutane suna da rabon shirya, Allah ka shirya su. In ba su da rabon shirya, Allah ka tarwatsa su. Ya Allah, ka yi ruwan bala'i gare su. Allah, wanda sun ka samu bakin ciki, Allah ka sa su bakin ciki. Al'umma, ku tashi ku yi yunkuri. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In kun kasance kuna jin radadi in sun halbe ku, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, su ma suna jin radadi kamar yadda kuke ji. Rayuwa guda agga Bello Turji, rayuwa guda agga Dogo Gide, rayuwa guda agga Baleri, rayuwa guda agga Ado Aleru. Don me za mu bari suna yi mana mulkin mallaka? Yanzu wallahi ko gwamnatin jihar Sokoto ba ta faɗin adadi na mata da a hannun su Bello Turji. Wai ana nan ana kukkumiya, an hito da wasu mutane suna ƙoƙarin su nuna ma mutane wai a kira su Bello Turji a zauna. To wai a zauna da su a yi mi? Na faɗa muku, duk arewacin Najeriya babu inda ba a yi sulhu da su Bello Turji ba. Babu jiha guda da bata yi sulhu ya hi 10 suna walwalewa ba. Yanzu mutumin da ka kama mutum ya ce miliyan 30 za a kawo, a kashe miliyan 30 a kai mai, shi kaka cewa a yi zama da shi, to ka bashi mi ya bar ta'addanci. Kuma an ce su aje makamai, yana cikin abin da duk ɗan ta'addar da ni magana da shi sai na ce mai to ka aje makami, sai ce wallahi ban aje makami don in tuban Allah zan yi, ban biɗa gwamnati. Ashe kenan duk wanda ka ga ya biɗi gwamnati, ko dai ya ga alamar za a yaƙe shi, sai ya ce a taho a yi sulhu. Ana magana sulhu sai ya kewaya ya kashe mutane. Don haka jama'a, kowa ya tashi tsaye ya kare kai ne. Jami'an tsaro, tsakani da Allah mu bar ganin lehen su, suna ƙoƙari. Abinda a hadarin da suke fuskanta, in an kashe jami'in tsaro babu tallahin da aka yi mai, mutanen gari ba su taimaka mai, gwamnati ba su taimaka mai. Na ba ku misali da nan Sakkwato yanzu, da Zamfara da Katsina da Sakkwato. To bala'in da Sakkwato ta hiko ina yanzu Katsina, gwamnan Katsina ya yarda akwai ta'addanci jiha tai, yana neman gwamnatin tarayya ta taimaka mai. Gwamnan Zamfara ya yarda akwai ta'addanci jiha tai, yana neman gwamnatin tarayya ta taimaka mai. Shi gwamnan Sakkwato da ya taho sai ya ce wurare huɗu na ya magance, uku sauran guda. Ko shi abin da ya hana ya magance sai an shigo Nijar. Tsakaninku da Allah, in mun yi hargowa kawai yanzu gwamnatin tarayya na yarda akwai ta'addanci Sakkwato? To sherin da ya yi muna, shi bai magance matsalar ba, bai bari wasu su taho su magance muna ba. Saboda gwamnan jiha shi a chief security na jiha ta, to ya ce babu matsala, wuri guda a saura, shi ma abin da ya hana ya magance matsalar sai an shigo Nijar. Don Allah, ya zalunci al'ummar jihar Sokoto ko bai zalunce su ba? To shi na aka samu munafukan Allah, yan naira ta Allah cin zarafi na bai kamata a yi mai. To wai in ba mu yi mai irin wannan yare ba, wani irin yare za mu yi mai? Mu an masoya ne wallahi, don mu ka faɗa mai gaskiya. Kuma in ka hita bar ma da ka san Murtala Bello ba makiyin gwamnatin jihar Sokoto na ba. Amma abin adda bakin ciki, yan ta'adda na ɗaukan mu ɗai bayan ɗai suna kashe mu. Yanzu ku ji abin da sun kai yanzu nan jiya, ku ji abin da shekaran jiya abin da sun kai Binji, kwanan baya Barayar Zaki. Mutane na can yanzu ciniki ɗaya aka yi, ana zuwa ana kai musu kuɗi. Ni shawara ta, duk ɗan ta'adda ya koma ɗauka kowa, ka a koma kai ko sisi. Wallahi maganar nan ta Malam Nasiru El-Rufai ita a gaskiya, ko an ki ko an so, babu makawa illa a yaƙe su. Duk wanda ya ce muku gwamnatin Najeriya ba ta iyawa da 'yan ta'adda, ku rance da Allah ƙarya ta ya kai. Wallahi gwamnatin Najeriya tana iyawa da su, kawai dai ba a tashi ba. Abinda ka nuna ba a tashi ba, in an tashi zaɓe sai kaga gwamnatin tarayya ta tura jami'in tsaro 30,000 jiha guda. Don Allah, in an ka tura jami'in tsaro 30,000, waɗanda 'yan ta'adda kwana nawa? In dai har mutanen gari na yin gurus su zo cikin daji su kwaci mutanen su, yaya jami'an tsaro kenan? To matsalar da akwai, jami'an tsaron mu na can, dan allowances da aka ba su bai ma kai gare su. Wallahi suna nan suna ta korafi cewa abin to wanda ka tura shi yaƙi daji, babu wani allowances da aka bashi. Kuma duk sanda an kai magana sai mai girma gwamnati ce duk abin da aka basuwa an basuwa. Mu muna da bayanai waɗanda har yanzu ba mu kai buɗe su ba. Don abin da muka roƙo, Allah ya sa gwamnatin jihar Sokoto ta gyara. Ya Allah, gwamnatin Najeriya, Allah in tana da rabon gyarawa, Allah ka sa ta gyara. Ya Allah, Bola Ahmad Tinubu, Allah kai ka damƙa mai Najeriya cikin ikon ka da izzarka, ya Allah ka sa ya gyara. Ya Allah, halin da ya bar 'yan arewa ciki, in bai da nufin gyarawa, Allah ka jaye muna shi. Ya Allah, wanda duk yawa 'yan arewa, Allah ka yi mai haka nan. Ya Allah, wanda yawa 'yan arewa, Allah ka yi mai haka nan.
Ka sani kyaukyawan zato ya samu ka goyi bayan Bola Tinubu. Ya Allah, ka san ba mu san gaibi ba, zaton alkhairi mun kai mai. Ya Allah, in babu alkhairi ga manufa ce ga arewa, ya Allah, ka jaye muna shi. Allah, kai ka sa hanyar da za ka bi ka kare Bola Tinubu ta yadda babu yadda za a yi ya ɗoro. Allah, in bai shirya, Allah, ka kare muna shi. Ban ji kun ce amin ba. Allah, ka jaye muna shi. Allah, ta kowace hanya ka jaye muna shi. Allah, in yana da nufin gyara, Allah, ka sa ya gyara. Allah, ka taimaki mutanen arewa. Allah, mutanen Sokoto ba su da gata sai kai, Allah, ka kai musu gata. Mutanen Zamfara ba su da gata sai kai, Allah, ka yi musu gata. Mutanen Katsina ba su da gata sai kai, Allah, ka yi musu gata. Mutanen Neja ba su da gata sai kai, ya Allah, ka yi musu gata. Ya Allah, duk wanda yana da damar yin wani abu cikin harkar tsaron arewacin Najeriya ya ƙawata kutun gwila, ya Allah, in muƙami gare, Allah, ka amshi muƙamin. Ya Allah, ka kare shi inda bai ɗoruwa. Ya Allah, ka sa ya zama tarihi. Ya Allah, duk wanda ka ƙoƙarin a kawo ma mutane maslaha, Allah, ka taimake shi ko ina yake. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.